Bayan da Tchiani ya aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli, akwai maganar yawaita fashe bututun mai da aka yi har su kusan 30 a sassa daban-daban na ƙasarmu. Biyu daga ciki kaɗai ne aka samu ƙungiyoyin da suka hito suka ɗauki alhakin aiwatar da wannan aiki. Na farko an gudanar da shi a wata ranar 16 ga watan Yunin shekara ta 2024, wanda ƙungiyar FPL ta Muhammadu Salah ta fito ta ce ita ta ɗauki alhakin aiwatar da wannan aiki. Sai kuma na biyu, wanda shi ne na baya-bayan nan, ƙungiyar tawayen MPLG a wata ranar 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 kinnan da muke ciki. A ƙarƙashin dai Canin an aiwatar da sace-sacen mutane da yawa. Akwai wasu 'yan asalin ƙasar Maroko da aka sace, yawansu ya kai su guda huɗu, amma an sallame su a can ƙasar Mali. Akwai Eva Grasmacher, 'yan asalin ƙasar Australia da aka sace a birnin Agadas. Akwai Claudia, 'yan asalin ƙasar Swiss, wacce ita ma aka sace ta a birnin Agadas. Akwai wani ba Amerika da aka sace kwana-kwanan nan a cikin babban birnin Yamai. Akwai wasu Indiyawa da su ma aka sace cikin jihar Tillabéri, har yanzu su ma babu ta ba labari. Akwai tsohon DG na OPVN da aka san da suna Alasan. Akwai kuma wani ma'aikaci na kamfanin nan da ake kira da suna Wabko, Sama'ila Zangina, shi ma a kwanakin baya an ga bayyanar wani bidiyo yana kira yana karawa a bashi agajin gaugawa. To wannan shine sakamakon taɓarɓarewar da tsaro ya yi tsawon shekaru 2 da watanni 3 da kwana 24 a ƙarƙashin shi Cani tun bayan da ya aiwatar da wannan aiki. Idan aka komo akan abubuwan alheri, a iya cewa babu mutum guda ɗaya tilo da Cani ya maida cikin garinsu na ainihi. Akan wagga siyasa ta daidaita tsarin zamantakewar jama'a, tsari ne da salo irin na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda tun a farkon fari Cani ya keto yana suka shi. Abin nan ne yanzu su tumba suke nan suna bugun gaba suna alfahari da shi. An ƙi kwando an so kwando, har yau dai ana cikin kwankwando. Wani abin lura a game da wannan raskwana ta yawan mutanen da rayuwarsu ta salwanta, ba a lissafa da adadin jami'an tsaro FDS waɗanda aka ɓoye ma 'yan uwa da amannan arzikinsu, waɗanda aka yi matarbi a walaƙanci a ɓoye, irin abubuwan da suka faru a wajejen Shatuman, Tasilitan, iyaka da makwabciyar ƙasar mu ta Mali da dai sauransu. Ko kakin mu karkare shi wannan shiri na wannan rana, sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya.